وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum ya jama'atal musulmin masu kallon mu da saurare a wannan lokaci mai albarka. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili na fatoyin addinin musulunci, a inda muke gabatar da malumma nau'i daban-daban don amsa tambayoyin da kuka turo zuwa nan talabijin na Wisal Hausa. Allah ya tabbatar da alkhairi. Don ci gaba da wannan aiki da aka saba yau da gobe, yau ma muna tare da Malam Bakar Muktar. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da isuwa wannan fili mai albarka, malam.
Barka da yau.
To jama'a, ga tambaya. Malam, wannan ta ce, assalamu alaikum zauren fatawa Wisal TV. Malam, na ji ka ba da fatawar cewa idan mace ta ga bakin jini kuma kwanakin al'adanta ba su gama cika ba, to shi ma wannan bakin jinin za ta yi mishi wankan tsarki, domin shi ma yana daga cikin kwanakin al'adanta. To malam, ni ma ya faru da ni hakan, jini ya yanke mini sauran kwana ɗaya na gama al'ada na, sai na yi wankan tsarki, na ɗauki niyyan ci gaba da azumi na. To can zuwa azahar sai na ga wannan bakin jinin dai. To malam, ni ban san cewa shi ma wannan bakin jinin za a masa wankan tsarki ba, amma na san cewa zan rama azumin. Don haka ni tsarki kawai na yi, wato na yi wa wannan bakin jini, na ci gaba da azumi da sallolina. To amma ranar da na ji ka ba da fatawar cewa idan kwanakin al'adar mace ba su gama cika ba, to shi ma bakin jinin nan za ta masa wankan tsarki. To sai na tashi na ɗauki ruwa na je na yi wankan tsarki, duk da lokacin ya wuce. To yanzu malam, ya matsayin azumin da salloli na, zan rama su ne ko kuma yaya? Malam, menene ma'anar, wato wannan tambaya ta biyu kenan, menene ma'anar suna Rashida, Zainul Abidin da Bakir?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين.
Na'am.
وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Wannan kamar yadda ta faɗa, ƙila ta ji wasu fatoyinmu ne a baya cewa idan mace ba ta gama kwanakin al'adanta ba, ko da jinin hailanta ya canja, ba za ta ce ai ya canja kala ba yanzu za ta yi tsarki za ta yi wanka ba.
Haka. Na'am.
A'a, matuƙar kwanakin ba su wuce ba, shi ma wanda ya canja kala ɗin wato jinin al'ada ne.
Haka. Na'am.
Saboda hadisin Ummu Atiya, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da dhuhri shay'an.
Haka. Na'am.
Ko kuma abin nan hadisin Aisha radiyallahu anha shine hujja akan wannan. Mata sun kasance suna aikawa Aisha auduga wanda suke sawa a farjinsu a kwanakin al'adansu, sai su je su nuna mata akwai gurɓataccen jini ko wani fatsi-fatsi, shin za su iya tsarki tunda jinin ya canja daga kalan na haila?
Na'am.
Sai Aisha ta ce musu, la ta'jalna in tazarinna hatta tarayna al-qassata al-bayda, kar ku yi gaggawa, ku tsaya har sai kun ga farin ruwa tukunna kafin ku yi tsarki.
Mm.
To wannan hadisin yana magana akan tsakiyan kwanakin al'adanta. A cikin kwanakin al'adanta in ta ga don jini ya canja ba za ta yi tsarki ba har sai ta ga farin ruwa ya zo mata tukunna.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wancan hadisin, la kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhri shay'an, mun kasance ba ma lissafa wani gurɓataccen jini ko wani fatsi-fatsi bayan mun yi tsarki a matsayin jinin haila a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana maganan in mace ta gama kwanakin hailanta, to idan wani gurɓataccen jini ya zo ko wani fatsi-fatsi ya canja kala, ba za ta saurare shi ba, iya kwanakin al'adanta za ta tsaya.
Na'am. Na'am.
To ita ta fahimci wannan fatawan namu cewa in a kwanakin al'ada ne shi ma al'ada ne.
Mm. Mm.
To amma ita sai ta ɗauka ba al'ada ba ne.
Haka. Ayya.
Saboda haka sai bata masa wanka ba. Ta wankan da ta yi na farko kafin wannan gurɓataccen shi ta tsaya a kansa.
Haka. Mm.
Kuma ta ci gaba da salloli da azumi. Sai da ta ji fatawan sai ta yi wanka duk da lokacin ya wuce.
Azumi haka. Haka. Eh.
Tambayan da take yi yanzu za ta rama labarin sallolinta da azuminta.
Haka.
Shi dai azuminta ya yi, dama azumi bai da sharaɗin tsarki.
Haka.
Saboda haka babu maganar rama azumi tunda ya riga ya ɗauke, ta ci gaba da abin nan. Sai dai azumin da ta yi a kwanakin al'adanta lokacin wannan jinin, to shi za ta rama shi don bai yi ba.
Al'adanta. Na'am. Na'am. Haka.
Amma bayan kwanakin al'adan ya cika ko ya ɗauke shi ma wannan ɗin, sai ta yi wani azumi don ba ta yi wanka ba, wannan bai shafi azuminta ba.
A azumta. Na'am.
Amma sallolin da ta yi bayan jinin ya ɗauke gaba ɗaya ko kwanakin al'adanta ya cika wanda ba ta yi wankan al'ada ba, to za ta rama wannan sallolin daga lokacin da ya ɗauken ko kwanakin al'adanta ya cika har zuwa lokacin da ta yi wanka.
Eh. Na'am. Na'am.
Wannan za ta rama wa'innan sallolin don ta yi su ba tare da wankan haila ba.
Na'am.
Wannan shine abun da ke kanta.
Na'am. Da fatan an fahimta.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai tambayar ta biyu, malam, menene ma'anar sunan Rashida, Zainul Abidin da Bakir?
Rashida shiryayya shine ma'anar Rashida, ko kuma a ce mai wayo.
Mm.
Duk a Rushd yana iya ɗaukan wannan mai wayo ko shiryayye.
Eh.
Sannan Zainul Abidin shi ma laƙabi ne, ma'anansa adon masu ibada.
Na'am.
Adon masu ibada. Sai kuma Bakir, wannan na manta ma'anan wannan kalma ta Bakir, sai na bincika.
Haka. Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ah, malam, da fatan kuna lafiya. Na yi sallar azahar da la'asar da mangariba. Na je kama ruwa sai na ga maziyi. Ban san lokacin da ya fito min ba, ya matsayin sallolina da azumina?
To sai shi a ƙa'idar mu shine yunsabul hadithu ila aqrabi waqtihi.
Mm.
Duk abin da ya faru zaka kaddara shi wato ya faru ne a lokaci mafi kusa.
Na'am.
To wannan shi ya ce maziyi ne kuma bai san lokacin da ya faru ba.
Haka ne.
To mu bara mu ɗauke shi maziyi ba, maniyi ne.
Na'am.
Don maziyi ba fitowa lokacin da ake bacci, sai a faɗake, kuma zai wuya a ce bai san ya fito masa ba, don zai ji fitansa, zai ji daɗi kuma zai jiƙa wandonsa.
Haka.
Amma tun da sanda ya je tsarki ya gani a wandonsa akwai wannan ruwa farin, to wannan ruwan maniyi ne. Lokacin da ya baccinsa ne na ƙarshe sai ya yi mafarki amma bai san ya yi ba har ya fidda wannan maniyi.
Mm.
Saboda haka kenan sai ya yi wanka a yanzu, ya mai da sallah tun daga zuwa ƙarshen baccinsa zuwa lokacin wankansa.
Na'am.
Misali, idan ya yi baccin dare ne bai yi na safe ba, sai da azahar ko bayan azahar sai ya ga wannan ruwan, wannan maniyin kenan, zai wankan janaba ya mai da sallan asuba da sallan azahar.
Mm. Na'am.
Amma idan ya yi baccin safe sai bayan azahar sai ya ga wannan ruwan, zai wankan janaba kuma mai da sallan azahar kawai. In kuma da hantsi ne magani ko da rana, ba wata sallan da zai miyar.
Na'am. Na'am.
Saboda yunsabul hadithu ila aqrabi waqtihi.
Na'am.
Yunsabul hadithu ila aqrabi waqtihi. Duk abu mai faruwa zaka lura, zaka duba wani wato ainihin lokaci ne mafi kusa wanda zai iya yiwuwa ya faru.
Na'am.
To shine a cikin bacci ne zai iya yiwuwa ya faru mutum bai sani ba, sannan kuma baccin na ƙarshe ƙarshe za a danganta shi, ba za a danganta shi da baccin farko ba.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa ya gane.
Amin. Assalamu alaikum malam, ga tambayoyina kamar haka. Na ɗaya, in mutum ya samu raka'a biyun ƙarshe na salloli masu raka'a huɗu, shin da gaske ne zai iya kawo biyun ba tare da karanta sura ba?
Zai iya, mun sha amsa wannan fatawa.
Haka dai sosai. Na biyu, salloli 12 na nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya yi za a gina mai gida a aljanna. Dole sai ya faro na farkon daga azahar? In bai samu ya wuce ba fa, in bai samu ba ya wuce shikenan, ko zai faro daga duk wanda ya samu ya fara irgawa har ya cika 12?
Duk daga wanda ya samu. Shi dai hadisi ya nuna fudu kafin azahar da biyu bayan azahar, ai saboda sallar azahar ita ce farko a cikin sauran sallolin.
Eh,
Amma na abin da yake nufi, inda zai fara bayan isha ya biyu, kafin asuba biyu, bayan azahar huɗu, bayan kafin azahar huɗu, bayan azahar biyu, bayan magariba biyu, yayi.
yawwa. Mm, haka dai, haka dai.
Ai fil yawmi wal layla aka ce, a cikin yini da dare a samu raka'a 12 kuma an same su.
Mm, mm. Ah.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ina son malam ya yi mini ƙarin bayani akan rancen da gwamnati take bayarwa ga manoma, wato loan.
Shikenan. To ban san, ban karɓa ba, kuma ban tattauna da ma'aikatan ya suke bayarwa ba. Amma in ya tabbata babu ruwa a ciki, to ya halatta a karɓa. Amma akwai ruwa a ciki, bai halatta ba.
Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin malam, menene hukuncin mutum musulmi yana azumi amma baya son yin sallah, me hukuncin shi?
To wanda baya sallah, ina musuluncin sa yake?
Haka dai.
Manzo Allah sallallahu ya ce al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah wa man taraka faqad kafar. Alƙawari tsakanina da al'umma ta sallah, wanda ya batta ya kafurta. Sannan ya ce baina rajul wa bainal kufri tarku as-salah. Tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah, yana barin sallah zai faɗa kafurci. To wani tinƙafa mutum zai cewa shi musulmi ne matuƙar baya sallah? Saboda haka wannan yana cikin haɗari a addininsa. Maza maza ya je ya ci gaba da yin sallah, ya rama sallolin da suka kubuce masa domin ya zama cikakken musulmi.
Na'am. Assalamu alaikum, Allah ya taimake ku dukka da dukkan musulmai baki ɗaya. Ya ce ne ko ta ce ne, ina roƙon malam da ya sa ni a cikin addu'arsa ta ƙiyamun laili. To fa malam kaji addu'ar mata ƙiyamun laili da duk wani a aikin ibadunka. Allah ya biya mana buƙatunmu da kuma warware mun matsalar da nake ciki.
To Allah ya ba mu ikon ƙiyamun laili, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ya biya miki bukatun ki ko ya biya maka.
Amin. Na'am. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, tunda muna amfani da faɗuwar rana don shan ruwa, ya kuma waɗanda suke can Antarctic continent za su yi, tunda su suna experience ɗin 6 month day 6 month darkness? Don Allah fayyace mini, wato wai watanni 6 suna cikin ainihin yini, watanni 6 suna cikin dare.
Ta wannan abu yana buƙatar bincike ne. Cewa watanni 6 cikin yini, watanni 6 cikin dare, sai dai watanni 6 suna iya ganin rana, watanni 6 kuma saboda hazo ko kuma ƙanƙara ba sa iya ganin rana.
Haka.
To sai su yi duhu.
Wurin ya duhu duhu haka.
To sai su auna lokacin watannin da suke ganin rana, awa nawa ne dare, awa nawa ne yini.
Na'am.
To da wannan awoyin za su yi lissafi a watannin da wato ba a ganin rana ɗin.
Na'am. Assalamu alaikum malam, zan iya sallah da janaba saboda ƙarancin lokaci?
A'a. Eh to wasu malamai sun tafi in lokaci zai fita maimakon wankan janaba, kan mutum ya tashi da asuba a makare rana za ta fito, in ya tsaya wankan janaba, suka ce zai iya taimama ya yi sallah, daga baya sai wankan janaba ɗin.
Na'am.
Amma in ba irin wannan ba, to dole ka yi wankan janaba.
Na'am. Assalamu alaikum malam, ina matsayin azumin mutumin da maziyi ya fito masa ba don yana so ba?
To azumi ya ce?
Eh, wato
Azumin sa na nan, ma'ana ba shi ya jawo shi ba.
yawwa, wato ba da gangan.
Ya kalli mace ko ya wani tunani mazi ya zo masa, ba shi ya jawo shi ba, wannan ba azumin sai na nan.
Na'am. Assalamu alaikum malam, me hukuncin ƙasaru ga mai karatu a wani gari?
To ya danganta, karatun kwana 5 zai yi, kamar an je daura ko an je wani workshop na wasu kwanaki, shikenan sai ya kasarunsa. Amma wanda ya je zai zauna a gari, zai je digiri shekara 4 ko ta diploma shekara 2 ko NCE shekara 3, wannan bai zai kasaru ba.
Na'am. Na'am.
Don ya zama mazaunin wannan garin kenan.
Haka.
Yanzu in ya je gida ma za a ce wane ka zo ne, yaushe za ka koma? To kaga a sai shi mazaunin wannan garin ne, zai cika sallah.
Haka dai. Sosai. Na'am.
Amma wani course ya je na wasu kwanaki, zai je ci gaba da kasarunsa har ya dawo.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum zauren fatawa Wisal. Malam, ina hukuncin wanda suka sari wani da adda kuma suka binne shi ba tare da ya mutu ba, suka raba shanun shi, yanzu ya yi nadama. Shin yaya zan yi? In ya tuba Allah zai karɓi tuban shi?
To Allah ya sauke. Ka ji ta'addanci ma. Mutum da shanunsa ka je ka sare shi da adda ka binne shi da ransa.
Subhanallah.
Da ransa fa ya ɗauki shanu.
Har ya mutu wato a cikin abin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne yanzu nadama ta shige shi, wanda suka aikata wannan abun yana neman ƙofar tuba.
To da farko muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta shi wanda aka kashe, kuma Allah ya sa zame masa shahada.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Ko kuma kun yi ɓarna da yawa, tunda har kun yi nadama kun tuba, muna fatan Allah ta'ala ya yafe muku wannan laifin, amma ku ci gaba da wato gyara halayenku.
Haka.
Tuba wanda take ba da niyan komawa ba kwata-kwata, Tuba wanda take ta haƙiƙa, kuma ku ci gaba da addu'a da istighfari, Allah ya yafe muku. Amma babban al'amari kuka yi. Shi kisan kai ko ma da ya ka kashe mutum ba ƙaramin abu ba ne, ballantana a ce ka binne shi da ransa.
Kisan gilla.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la zahabu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta tarwatse, ta watse, ta lalace, ya zama babu ita, ta tafi, shi yafi sauƙi a wajen Allah akan a cire ran mumini guda ɗaya. Bare ka je ka binne mutum da ransa don ka ƙwace masa dukiyansa.
Subhanallah.
So ku ji tsoron Allah, ku ci gaba da tuba, tuban da kuma ba za ta yanke ba. Domin wannan babban laifi ne. Kar ka ce kawai astaghfirullah ka ɗauka kawai Allah ya gafarta maka sai ka ci gaba da kuma wasu ayyukan. A'a, a shi tuba addu'a ne. Ka roƙi Allah ya gafarta maka ne, in ya amsa maka ya gafarta maka, in bai amsa ba kuma bai gafarta maka. Saboda haka akwai buƙatan su nace wajen istighfari da tuba zuwa ga Allah da kuma gyara halayensu, kuma gyara halin mai ɗorewa da niyan haka ba za su sake makamancin wannan abu ba.
Na'am.
Su koma zuwa ga Allah ta'ala suna bautan Allah dare da rana har mutuwa ta ɗauke su. To muna fatan Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansu ya gafarta musu.
Amin. Wai Allah ya sauka.
Amin, amin.
Assalamu alaikum malam, mazinaci in yayi wankan janaba wankan yayi?
To wajibi ne wankan janaba ai.
Haka dai.
Duk mutumin da ya sadu da mace ko ta hanya ta halal ko ta hanya ta haramun, wajibi ne wankan janaba. Wankan janaba wajibi ne a kansa. Kuma in mazinaci bai wankan janaba, duk sallan da ya ba sa karɓuwa sallolinsa. Saboda haka har sai ya yi wankan janaba kafin za a karɓi sallolinsa.
Na'am. Assalamu alaikum malam, na sha azumi ban samu daman biya ba har wani azumin ya zagayo, sai daga baya na yi amfani, sai daga baya na yi amma ban ciyar ba. Ya matsayin azumi na?
Ya rama kuma sakaci yake nan ƙila bai biya ɗin ba.
Yawwa.
To biyan azumin ka yayi, amma ka ciyar kuma, tunda sakaci ka yi wannan abun nan ladabtarwa ne domin gobe kar ka sake. Amma biyan azumin ka yayi.
Na'am. Assalamu alaikum malam, mutum yana azumi ya shiga jirgi zuwa wata ƙasa daga Najeriya da misalin 6 na safe ya isa 6 na yamma. Zan iya shan ruwa ko sai ya jira lokacin shan ruwansu? Wato 6 na yamman da yake nufi a Najeriya an riga an sha kenan. Amma shi can kuma ƙasa su lokacin su ainihin bai da faɗi ba.
To duk inda za ka je za ka yi amfani da ƙasar da ka sauka.
Na'am.
Idan ka bar Najeriya nan bayan ka yi sahur sai ka sauka a wata ƙasa a time ɗin da a Najeriya yanzu suna shan ruwa, amma wannan ƙasar kuma rana ba ta faɗi ba, to dole ne ka jira sai rana ta faɗi na wannan ƙasan kafin ka sha ruwa.
Na'am.
Don Ubangiji ta ce summa atimmu siyama ila layl, ku cika azumi har zuwa dare, sai rana ta faɗi dare yake yi.
Lallai. Na'am.
In kuma ka bar Najeriya ka ɗau azumin ka sai ka ita wata ƙasa, su kuma time ɗin shan ruwansu yayi amma a lokacin Najeriya rana ba ta faɗi ba, to nan ma za ka sha ruwa don za ka yi amfani da faɗuwar ranar inda kake ne, ƙasar da kake ne, sai ka sha ruwanka ba wani matsala.
Na'am. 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 Daga Isa ɗan Malam Damaturu ce, assalamu alaikum malam, zakka kan sai a cikin azumi ake fitarwa ne?
Kowane lokaci ana cire zakka. Duk dukiyanka in ta shekara ta kai nisabi wajibi ka cire zakka, ba sai azumi ba. Sai dai galibi masu halin suna cirewa cikin azumi ne don ganin falalan da sadaka take da shi a lokacin wata Ramadan, amma ba sai azumi ba.
Wannan kuma sai ya ce, assalamu alaikum malam, ya halatta na yi wasa da mahaifina kamar yadda nake wasa da kakana?
Idan mahaifin naka ya baka wannan ƙofan, shi bai ɗauki abun raini ba ne, raha yake yi, ya halatta.
Na'am.
Amma in baya so kuma bai halatta ba don abun zai cutar da shi.
Haka dai.
Mahaifan kala kala. Akwai wanda za ka ga mu'amalansa da ɗansa yadda ka san kaka da jika. Ni akwai wanda na sani wanda abokina ne ma, haka babansa yake mu'amala da shi kamar kakansa.
Haka dai. Na'am. Allah sarki.
Suna wasa da dariya da komai da zolaya.
Haka dai. Haka.
To irin wannan mahaifin kaga don kai wasa da shi, shi haka yake so ma, kaga ba damuwa.
Haka dai. Tunda yanayinsa ne.
Yauwa, amma wani mahaifin ai bai zai yarda da wannan ba, zai ce ka rena shi ne.
Haka dai sosai.
To kaga kar ka kuskura ka masa irin wannan wasan domin ba za ku gama lafiya ba.
Haka dai. Haka dai. Haka ne. Kuma an kayan kare na tunda baya so.
Ka rena shi ne tunda baya so, saboda haka sai ka bar wannan ka haƙura.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce malam, ina matsayin azumin wanda ya sayi ruwan buɗe baki a gidan giya? Daga Ɗahiru Yusuf Sangere.
Bai kamata mutum ya sayi ruwan buɗe baki a gidan giya ba don zai ƙarfafawa giyan jari.
Ni ya rasa da zai nemi giya.
To kaga ka taimaka kenan. To amma idan kai ɗin azumin ka yayi, Ko kuma ka rasa ba inda za ka samu ruwa sai a gidan giya ai ka saya.
Mm.
Azumin ka yayi, ba laifi. Amma dai mutum ya kiyaye sayan abu a gidan giya, don in kai ruwa ka je saya wani yana fahimtar giya ne, kuma ba kowa ne duk wanda ya ganka za ka iya gamsar da shi cewa ruwa ka je saya ba.
Dai. Ah, sosai. Haka dai.
Wani ma bai zai tambaye ka zai ce ya ga wani a gidan giya.
Sosai. Kawai.
To sai ka guji irin wannan.
Assalamu alaikum. Malam, yaya za a magance yawan samun matsala tsakanin mutane guda biyu ne? Shawarar malam muke nema. Assalamu alaikum.
Ta bai faɗi me matsalan ma.
Ai shi ne kawai.
To kaga mutane guda biyu su samu matsala, wannan ka abu ne al'adance na faruwa. Amma sai a duba in ana son a magance matsala, sai a duba sababin da ya sa aka samu matsala.
Haka dai.
To idan an gane sababin, to magance ta ba zai wuya ba.
Mm. Haka dai.
Amma in baka gane sababin rikici ba, ta yaya za ka warware shi?
Wallahi kuwa.
Kana wannan ɓangaren, rikicin yana can ɓangaren, ba zai taɓa warwaruwa ba. So da haka mutum biyu in suka samu matsala, wane me wane maka ne ya faɗa wancan, kai ko wane me wane maka, to sai ka gano bakin zaren.
Mm. Mm.
To ta wannan sababin ta nan za a iya warware ainihin matsala. Shine shawara.
Na'am. Allah saka. Assalamu alaikum. Malam, da gaske ne mai tagaba, wato ma'ana mai takaba ba za ta ɗebi ruwa a randa ba? Malam, a yi mana ƙarin bayani akan takaban nan daga Amina Gire.
Wannan ba gaskiya ba ne. Mai takaba abin da aka ce ta yi ko kar ta yi shine kar ta yi ado, ado mai ma'anan kwalliya, sannan kuma kada ta fita daga gidanta sai lalura. Tana nan a zaune har wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Shine ake cewa ihdadi. Saboda haka babu ado, babu ainihin wato fita sai da lalura.
Na'am.
To amma wasu ne suke zuwa suna ta ƙara musu wasu abubuwa.
Na'am.
Yanzu wannan ba za ta ɗebi ruwa a randa ba, to ina za ta ɗiba?
Haka dai. Wallahi
Kaga wannan ba nasi a kai.
na'am.
Ko kuma ka je an ce wai kitso iya ƙwaya uku kawai za ta yi, wa ya faɗa?
Haka dai. Ko
Ko kuma in za ta shiga ban ɗaki wai sai da wuƙa, wai kar mijin ya fito.
haka.
To mijin da kika yi ta kuka ya tafi, in ya dawo kan bakin samu yadda kike so ba, amma ya tafi da wuƙa ke, to za ki kashe shi ne a can?
Haka dai. A to.
Ko kuma kullum tana cikin hijabi, komin zafi, ko a ɗakin ta wai tana hijabi.
Eh, domin zafi haka ne. Kuma ƙafa a miƙe ban da lanƙwasa ƙafa.
Kaga wannan wahalarwa ne. Ƙafa a miƙe ba za a lanƙwasa ba, sannan kuma ana riƙe da carbi ba za a sake shi ba, sannan kuma ba za a ci abinci da ita ba, ba za a zauna taburma ɗaya da ita ba, ba za a yi hira da ita ba.
Kai. Haka dai. Haka dai. Ba wanka.
Kaga wannan duka abubuwa ne wanda ma anzalallahu biha min sultan.
Na'am.
Allah bai saukar da hujja a kansu ba. Saboda haka a tsaya inda shari'a ta ce a tsaya. Galibin mata ana wahalar da su a wajen takaba. Saboda haka ya kamata duk matan da take takaba ta samu malami Ahlus sunna ta dinga tambaya menene takaba, domin kar a je a wahalar da ita ba gaira ba dalili.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Bari mu rufe da wannan mu je hutun rafin lokaci. Ya ce malam, wani ne ya bani riga kuma ba musulmi ba ne, zan iya sallah da ita?
Za ka iya. Wanda ba musulmi ma zai iya ba da kyauta a ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓi kyautan Yahudawa, har nama ma sun bashi ya ci ballantana riga.
Na'am. Haka dai. Na'am.
Saboda haka in ya baka riga kuma za ka iya sawa, ba sai ka wanke ba, sai dai in ka ga najasa a jikin rigan sai ka wanke kafin ka sa.
Na'am. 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 To malam, alhamdulillah, jama'a za mu je hutun rabin lokaci, sai an anjima kaɗan za mu dawo don ɗaurawa da ci gaba da ainihin karanta ainihin wato tambayoyinku. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu.